Ƙasar Iran ta bayyana cewa za ta baiwa wasu jiragen ruwa damar wucewa ta mashigar Hormuz duk da matakan takaita zirga-zirga da ta ɗauka, muddin dai jiragen ba su da alaƙa kai tsaye da ƙasashe abokan gabanta kuma sun bi dukan ƙa'idojin tsaro da ta gindaya. A cikin wata sanarwa ta aikewa IMO, Iran ta ce jiragen ruwa na ƙasashen da ba su da hannu a har-haren da ake zargi na ƙawancen Amurka da Isra'ila ne za su iya wucewa cikin aminci ta mashigar Hormuz matuƙar dai ba sa ɗauke da wata barazana. Hukumar ta IMO ta tabbatar da karɓar wannan sanarwa, wadda aka ce an sanya wa hannu a ranar Lahadi daga ma'aikatar harkokin wajen Iran, tare da cewa tuni ta isar da bayanan ga ƙasashe mambobinta da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin sanar da su halin da ake ciki. Wannan mataki na Iran na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar tashin hankali a yankin, inda mashigar Hormuz ke da matuƙar muhimmanci ga zirga-zirgar jiragen dakon mai na kasuwancin duniya. Masu sanya idanu kan harkokin sufuri da tattalin arziki na ganin cewa duk wata takaita zirga-zirga a wannan mashiga na iya haifar da tasiri mai girman gaske ga kasuwannin mai da kuma tattalin arzikin duniya, duk da cewa Iran na ƙoƙarin tabbatar da cewa wasu jiragen sun ci gaba da samun wucewa da kuma zirga-zirga cikin aminci. Ana ci gaba da bibiyar halin da ake ciki yayin da ƙasashe da ƙungiyoyin duniya ke ƙoƙarin fahimtar matakan da Iran ta ɗauka da kuma irin tasirin da zai iya haifarwa a duniya. Sahura Usman, FVM Hausa International.